Tirƙashi, ana zargin gwamnan Sokoto da sawa a kashe wani matashi bisa irin bidiyoyin da yake ɗorawa a shafukansa na sada zumunta. Kafin mu je ga batun gwamnan Sokoto wanda a yanzu haka ke faman kurɓan giyan mulki, bari mu leƙa kan wani tsohon gwamna wanda shi ya riga ya gama kurɓa giyan nasa. Wannan kuwa shine tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wanda a wannan safiya ta Laraba hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gurfanar da shi a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, bisa zargin yin giwa ta faɗi da zunzurutun kuɗi har naira biliyan 110 daga lalitar gwamnatin jihar Kogi a lokacin da yake mulki. Yahaya Bello dai ya yi mulkin jihar Kogi ne daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2023. A tsawon wannan lokaci ne Yahaya Bello ya riƙa wadaka da dukiyar al'ummar jihar Kogi, inda daga nan EFCC ta fara bincika, inda da farko ta fara zarginsa da cewa ya wawure kuɗi har naira biliyan 80. A cikin watan Afrilun wannan shekara ne hukumar EFCC ɗin ta bayyana wannan maƙudan kuɗi da take zargin cewa Yahaya Bello ya wawure. Sannan aka aika masa goron gayyata daga EFCC ɗin domin ya zo ya kare kansa, amma ya ƙi zuwa. Aka sake aika masa, ya ƙi zuwa. Haka dai hukumar EFCC har ta gaji da gayyatan Yahaya Bello, ya ƙi zuwa ya kare kansa. A watan Septemba nan ta gabata sai EFCC ta samu labarin cewa Yahaya Bello fa yana gidan gwamnatin Kogi da ke Abuja. Ko da ke wasu rahotannin sun ce Yahaya Bello ya so ya mika kansa ne ga hukumar EFCC tare da rakiyan gwamna mai ci Ododo. Amma sai jami'an EFCC suka masa shigan sauri, inda suka dira a wannan gidan gwamnati na Kogi da ke Abuja. Inda rahotanni ya nuna cewa har ma an ɗan gudanar da harbe-harbe a wannan yunkurin kama shi da aka yi. Amma zakara ya ba wa Yahaya Bello sa'a, inda ya bi ayarin tawagan gwamna ɗin ya tsere. EFCC ba su samu sun cafe shi a wannan haƙo da suka kai masa ba. A cikin wannan wata na Oktoba, EFCC ɗin suka ƙara binciko wata badakala da ya danganci Yahaya Bello, inda a wannan karo ake zargin sa da badakalar kuɗi sama da biliyan 30, inda idan ka haɗa kuɗin ya kama biliyan 110 kenan. A nan fa babban kotun tarayya da ke Abuja ta ba da sabon sammaci wa Yahaya Bello, sannan ta bashi zuwa farkon watan Nuwamba akan ya bayyana kansa. Haka dai aka ta ci gaba da wasan ɓuya tsakanin Yahaya Bello da hukumar EFCC. A ranar 14 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, kotun ta yi zama akan kes ɗin Yahaya Bello, amma dai bai bayyana ba. Sai a jiya 26 ga watan Nuwamba wasu rahotanni suka ce Yahaya Bello da kansa ya mika kansa wa hukumar EFCC. Amma wani jami'i da ya zanta da jaridar Daily Trust ya ce sam sam ba mika kansa Yahaya Bello ya yi ba. Wasu bayanan sirri ne kawai EFCC din suka samu suka dirar masa, ba yanda ya iya, haka ya mika kansa aka kama shi. Bayan haka shine kwana ɗaya kenan a safiyar wannan Laraba ta 27 ga watan Nuwamba aka gurfanar da shi a kotu. A yanzu haka dai za a fara shari'ar tasa. Kar mu manta fa, Yahaya Bello shine gwamnan da a lokacin da yake mulkin jihar Kogi akwai ma'aikatar jihar da suka shafa watanni 13 ba a biya su albashinsu ba. Malaman manyan makarantun gaba da sakandare a jihar kuwa sun riƙa shaƙar yajin aiki har sai da yajin ya shaƙe ilimi a jihar gaba ɗaya. To Allah ya kyauta. Idan muka koma jihar Sokoto kuma, shirin Brekete Family ya sake sosa wa 'yan jihar Sokoto da ma 'yan Najeriya inda yake musu kaikai na game da kes ɗin Hamdiya. Sama da wata guda kenan ana abu ɗaya, ana nune nunen yatsa tsakanin al'ummar gari da kuma gwamnatin jihar Sokoto. Ko da yake a gwamnatance, a hukumance, har yanzu dai gwamnatin jihar Sokoto bata fito ta yi bayani tartiban game da wannan kes ba. Gwamnan na Sokoto dai ya riga ya samu baƙin fenti na rashin jure adawa mai zafi, domin an ga yadda ta kaya tsakanin gwamnatin da kuma Shafi'u Tireta, wanda gwamnatin ta zarga da yaɗa wasu bidiyoyi na matar gwamnan tana liƙa kuɗi a lokacin bikin birthday nata. Ga kuma batun Hamdiya wanda ma ya fi wancan ɗaukar hankali. Shi ma wannan matashi ya ce gwamnatin tana harinsa bisa bayanan sirri da tattara, kuma suna shirin kashe shi idan har bai daina saka irin wannan bidiyoyi da yake sakawa ba.
Gwamnan Sokoto, barka da wannan lokaci, da fatan kana lafiya. Allah ya ƙara maka zuciyar imani, Allah ya ƙara maka lafiya. Duk abin da ya faru da Hamdiya Sidi, mun ji daga bakinta zuwa kunnenmu. Da cin mutunci da 'yan sanda suka mata, da cin mutuncin 'yan bijilanti, da cin mutuncin masu mulkin gargajiya. Gaba ɗayan ku ina gaya muku, be careful.
Na rantse muku da girman Allah, Allah ba zai bakku ba, kuma mu ba za mu bakku ba. Da ina da dama ko da an yi wainar rogo da masa, babu dama komai a hannuna, haka nake san kankan, banda li'ilafi da Ayatul Kursi, babu komai da na riƙe, amma su ma dafa'i ne. Amma na ji duk zaluncin da aka yi wa Hamdiya. Brekete Family, na gode maka, I salute you. Tuwaleo, ka ɗauke ta aiki, ta zama ita ma human right members. Thank you so much, may God protect you. Gwamnan Sokoto, ka ce bidiyon da nake yi a kanka idan ban sauke su ba za ka sa a kashe ni. Zan bayyana wa duniya labarin da duka evidence. Allah ya tsine muku in ku fasa kashe ni. Ba na goyon bayan ku ƙyale ni. Kila kuna tunanin rayuwa ta anan ku yake ko? Ba za ku iya ba yi. Sai abin da Allah ya tsara za a yi. Na san kamar yau murna na zai iya komawa ciki saboda zan iya shiga hannunku. Amma ba na da na sani idan na ganna a hannunku wallahi. Hamdiya sai da Allah ya kara miki lafiya. Kin yi jarumta, kin fosu timawa sosai a Najeriya. Na shara miki kema tuwale. Ina godiya.
Hamdiya ba 'yar kowa ba ce. Inda 'yar masu kuɗi ne, kai baka isa ka ɗauke ka ta baka kama ta, saboda kaga ba ta da kowa. Har ka ce an bada, an ce belin ta wai aje 500,000 na ji ko menene menene. To abin da nake so, gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi ko shekara 1000 za ka yi, ko shekara miliyan 1 za ka yi a duniya, ko mun abin ka sai ka koma gurin Allah. Kuma abin da ka shuka wallahi shi za ka girba. Mulki ne Allah ya dora ya baka. Ka sani cewa kai ba ma maganan Hamdiya ba, shugabancin nan da kai, ka sani cewa Allah sai ya tambaye ka ya ka buƙata, ya ka gudanar da abubuwan da kai duk da jama'a. Idan ka zalunci wani sai Allah ya bi musaki. Balantana wannan yarinya dan ta fito, ga mutane nan masu yin laifuffuka, ka kasa komai sai dan wannan yarinya. Idan kuskure ta yi, kana iya sawa ka ce a kirawo ta a yi mata magana a gabanka a cikin sirri, ka nuna cewa ba midiya za ta shiga ta bayani ba, ya kamata ta zo ne ta yi a cikin sirri ta baka shawara. Haka ya kamata, nasiha ake buƙata, ba wai haka ba. Amma gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Ni magana nan da nake yi da kyar nake yi, abun na ci na arai, in ban faɗa bane ba zan ji daɗi ba wallahi, saboda na rasa ta inda zan bullo in bi wannan magana. Shi yasa na sa yaro na yanzu nan ya buɗo min magana da nake ina yi, ciwon kai nake yi ya mun. Amma ka ji tsoron Allah, ina ta ƙara gaya ma, ka ji tsoron Allah, gwamnan Sokoto. Ba duniya bane, Allah ya baka dama, ya baka dama ka ji daɗin duniya, ka ci ka sa babban riga, kai komai, ka shiga ana maka wu wu wu. Idan ka tashi ka mutu ba za a kai ka da wu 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 ba. Idan ka tashi ba za a sa maka jiniya ba. Wallahi ba wani likafani na wani shugaban da ya kai naira miliyan 1 da za a je a siyo likafani da za a ce a sa maka. Likafanin da aka sa ma talaka na naira 100 ko naira 70 ko 300, wallahi duk girman ka, duk abin ka, shi za a sa maka, gwamnan Sokoto. Kuma ba za a ɗauke ka da dukiyar da ka tara ba. Shin wai duk wannan abin tunanin baya zuwa maka a cikin zuciyarka, gwamnan Sokoto? Baya zuwa maka a tunaninka? Irin wannan rashin tunanin da ba kwa yi shi yasa imani baya zuwa a gare ku. Da kuna irin wannan tunanin, to wallahi imani zai zo a zuciyarku. A'a, duniyan kawai kuke nema, kun manta da cewa duniyan babu matabbata. Yau gobe ne. In an sau yau ɗin nan, yau kana cikin duniyan, gobe zaka buɗe idan ka wayi gari a wani sabon rayuwa. To saboda haka ni wannan magana na faɗe ta, na kuma ji daɗi a sanye a zuciyata. Allah Ubangiji ya sa ya je har gare ka, har gare ka, ka ji wannan magana. Ni nasiha ne maka na ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake, Allah na tare da Hamdiya, Allah kuma tare da kai kankin kanka, kuma yana kallon duk abin da kake yi. Ya baka dama ne, gwamnan Sokoto, Allah ya ara maka lokaci ne. Amma da yake dama shi Ubangiji ya ce wanda yake so ya shirya da shi, shi ke sa shi ya gane da sauri har ya shiryu, ya gane abubuwan da bai so. Wanda kuma ba zai shiryu ba, a zai bar shi ya ta yin abin da ya ga dama ya saboda Ubangiji ya ji daɗin kama shi. To saboda haka, gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Ba za ka yi wannan don komi bane, kar ka yi danni, kar ka yi dan faɗan magana mutane. Ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala da ya dasa maka rai, ya dasa ma Hamdiya rai, ya dasa min rai ni da nake magana da kai. Assalamu alaikum.